Allah, siyasa ta shigo, ku ji tsoron Allah, ku zaɓi musulmi. Ubangiji subhanahu wata'ala bai sanya kafuri ya zama shugaba akan musulmi ba, sai dai by accident, amma ba dai a ce wai haka Allah ta'ala ya tsara ba. Saboda haka kai ka ji tsoron Allah akan kanka, ka yi wa Allah ta'ala abin da yake so. Wane ne ya kamata ya shugabance ka? Ka ji tsoron Allah, ka zaɓi wanda ya kamata ya zama shugaba. Ba inda aka ce wanda ba musulmi ba ya shugabanci musulmi, ba zai yiwu wannan. Wannan ba musulunci ba ne. To in dai kai musulmi ne na gari kuma, to kar ka je ka zaɓi wanda ba musulmi ba. Duk a kowace jam'iyya take, ba ruwanka da jam'iyyansa, shi ɗin kawai zaka duba. Ka ji tsoron Allah. Halin da ake ciki a Taraba, kowa yana ɓata masa rai. Wallahi duk mutumin kirki yana damuwa da damuwan da ake ciki a wannan jiha ɗin. To amma kuma musulman ne ba su haɗa kansu ba, ba su yi abin da ya kamata ba, Allah ya jarrabe su. Ku ji tsoron Allah, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riko da igiyan Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba, kar ku rarraba. Yadullahi ma'al jama'a wa nara al jama'ata haqqan wa sawaban wal furqata zaygan wa azaba. Ma da ya ce mu aqidan mu Ahlus sunna, abun nan haɗin kai shine rahama. Jama'a rahama ne, haɗa kai rahama ne, rarrabuwan kai kuma azaba ne. Amma inda musulmin Taraba za su haɗa kansu, ba abin da zai hana su kafa gwamnati. Wallahi ba abin da zai hana. Dare da rana malamin mu Dr. Jalo yana wannan magana, wallahi har tausayinsa nake ji. Wallahi har tausayinsa nake ji a zuciyana. Saboda yanda yake so ya ga an tabbatar da wannan al'amarin, kuma shine alkhairi ga musulmai, amma wasu musulman ba sa ba shi haɗin kai. Shekara da shekaru ana fama. To mun yi bayani akan tsoron Allah, mun faɗi siffofin masu tsoron Allah, mun faɗi sakamakon masu tsoron Allah. To don Allah ku ji tsoron Allah. A musulunci akwai alwala'u wal bara, ya allazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Kar ku riki makiyana da makiyanku masoya. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sai Allah ya tashe ka tare da su. Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Zaka so a tashe ka da su ranar alkiyama? To me yasa zaka yi su? Me yasa zaka yi su? Ga musulmai ƴan uwanka. Ai musulmi wallahi duk lalacewansa ya fi kafuri, saboda musulmi komai lalacewansa wallahi ba zai taɓa addinin ka ba, ba zai ci mutuncin addinin ka ba, ba zai ci mutuncin musulmi da musulmai ba. Ko bai maka wani abu na rayuwa ba dai zaka samu kariya na addinin ka. Ballantana ana tamanin haka. Amma wanda ba musulmi ba zai ci mutuncin addinin ka, zai ci mutuncin ka saboda kai musulmi ne. To ta ya za a ce an yi sake irin wannan abu yana tafiya? Wallahi mu ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi iya abin da zai iya yi, a barwa Allah ikonsa. Ka yi iya abin da za ka yi, ka yi tawakkali ga Allah. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Iqilha wa tawakkal ala Allah. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullah, taguwa ta na dogara ga Allah in daure ta ne ko in dogara ga Allah in sake ta kawai? Yace daure ta ka dogara ga Allah. Je ka jefa ƙuri'anka ka dogara ga Allah. Ka bar wa Allah ta'ala, shine zai yi maka, ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba. Kuma kar ka ɗebe tammani daga rahamar Allah, ka ce an yi, an yi, an yi, abun ya gagara. Wannan ba siffa ce ta mumine masu tsoron Allah ba. Kullum ka sa tsammanin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Allah yana tare da muminai, yana tare da bayin Allah masu tsoron Allah. Wallahi idan muka ji tsoron Allah, Allah zai taimake mu kuma da mu yi nasara. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoron Allah da taimakonsa da nasaransa da dukkan wanda yake kyautata imaninsa. Mu ji tsoron Allah akan wannan al'amarin, mu yi iya ƙoƙarin mu, mu bar wa Allah ta'ala sauran, Allah shine zai yi mana. Ubangiji ta'ala ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana tsoron Allah a zuciyarmu, Allah ya saka wa malaminmu Dr. Ibrahim Jalo da alkhairi, wanda shine sababin wannan zaman. Wannan ango da ya nemi a gayyato ni, Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi da shi da abokanensa. Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya a aurensu, Allah ya ba su zuriya na gari, Allah kuma ya dawamar da alkhairinsa a cikin wannan auren, ya sa albarka a cikinsa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.